Dala mun gane? Biyayya ga Allah take gyara gari. Me yasa mu yanzu muke shan wahala? Mu ne matsalar kanmu. In ka ce shugabanni, daga ina ake ɗaukan shugabannin? Daga cikinmu. To problem ɗinmu shine, wato mu muna da son zuciya da yawa. Wannan yasa da shugabanninmu da duk wani wanda yake da mukami, babu abin da yake so yanzu a rayuwarsa illa ya samu kuɗi. Da haka akan kuɗi zai sacrificing yankinsa, zai sacrificing na al'ummarsa. Daga shugaba na ƙasa sai ga kuɗi yake so. Ko na Najeriya ba, ko na Najeriya ko ba Najeriya ba, sai ka samu daga cikin shugabanni kuɗi yake so. Daga gwamna wai kuɗi yake so, ɗan majalisar tarayya kuɗi yake so, senator kuɗi yake so, duk wani ɗan siyasa kuɗi yake so. Akan kuɗin nan zai iya watsi da yankinsa, ai wa yankinsa duk abin da za a yi masa. Yanzu ka kalli Najeriya, ko an gaya ma ko ba a gaya ba, ka san dai abubuwa ba daidai suke tafiya ba tsawon lokaci. Ka kalli insecurity kawai da aka kawo mana ta kowace irin hanya. Idan ka ɗauko rep da senate, suna da responsibilities, constitutional responsibility. Akwai constitutional responsibilities. Kaga su za su yi doka. In an zo da wani abu, su check and balance, su za su yi wannan. Harkar budget su ne. Muna gane kai? Idan ma gwamnati ba ta tafiya daidai, an yi an yi a gyara, abin ya kai a matsayin a impeachment, su ne za su yi impeachment shugaban ƙasa. Amma dan Allah, wani ɗan majalisa ka sani a arewa? Wani senator ka sani a arewa? Sai ‘yan kaɗan da suke wakilta arewa. Me yasa? Saboda mu mun zama siyasa shine a zo a raba mana 5,000 5,000, a raba mana taliya, a raba mana ashana, shine lili. Da haka sai zama cewa su kuma haka za su ringa rayuwa. Amma ina tabbatar mu yanzu akwai wani shirme da mutane suke, wasu sai su je su tari dan majalisa ko sanato ko wani mai mukamin siyasa wasu daka. Wannan ai ta'addanci ne, kuma wannan ai hauka ne, ba hankali ba ne. A'a, ita ƙasar duk abin da za ka yi, ka yi shi a ƙarƙashin doka. Ita ƙasar ta bayar da dama ranar zaɓe mu kaɗa ƙuri'a, mu zaɓi wanda muke so, mu kori wanda ba masu. Inda talakawa da gaske suke, ka gaya min inda ka taɓa ganin talakawa saboda kishin kansu, saboda ƙaunar kansu, ba kuɗi aka ba su ba kuma ba, sun je sun zaɓi wani ɗan majalisa saboda ya kare muradansu? Ka taɓa gani? To shi ma talakan muna da matsala. Da za mu haɗu talaka gaba ɗaya, wannan ɗan majalisar mu dawo da shi saboda baya mana aiki, wallahi wanda ya tafi dole sai ya yi aiki, saboda ba zai so a dawo da shi ba. Da gwamna zai zo ya yi mana abin da ya ga dama, ya saci dukiyarmu, ya siyar da mu, ya ƙi mana abin da ya kamata, zaɓe na zuwa mu dawo da shi ƙasa, duk gwamnan da ya zo sai abin da muke so zai yi. Amma ma dama an daɗe wajen shekara 30 ma ana faɗa ‘yan arewa kaji ne sai da tsaba. Duk wanda aka ba tsaba zai je abin da ya ga dama. To sai ka rasa waye mai laifin. Na farko dai, bari in gaya muku a matsayinku na talaka, kar ku ɗauka cewa shugabanninku daga federal government da state government da local government akwai waɗanda za su tausaya muku. Wallahi ba wanda zai tausaya muku. In ka ji sun ce suna kishin talaka, Allah ƙarya suke. Ba talakan da suke kishi. Su gaya mana abin da aka kawo yanzu, misali da aka cire subsidy na mai. Kaga gwamnoninmu sun yi rigima, sun ce ba su yadda ba, talaka su za su sha wahala. Kaga 'yan majalisar mu sun yi rigima, kaga sanatocin mu sun yi rigima, kaga 'yan siyasa sun haɗu sun ce in dai wannan wahalar za a ba mutane, to zaɓe na gaba za mu zaɓi wanda ya yi wannan ba. Zaɓen su za su. Kuma wallahi bari in gaya muku, shugabannin siyasa ko ba sa tausayin ku, ba sa tausayin wani talaka. Su ba da talaka da banza duk ɗaya ne a wajensu, sai 'yan kaɗan. Da in ka kula, tunda za gane zamanin mulkin su irin su shugabannin baya kafin zuwan Buhari, za ga duk abin da za su yi suna tsoron talakawa. Amma daga zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa yau, To shugabanni sun rena talakawa. In suka zo za su yi abu za su yi. Ko ku yi zanga-zanga, ko kar ku yi, ko ku rayu, ko kar ku mutu, sai mun yi. Kuma abin fa su zai amfana. Ba mu zai amfana ba, amma wallahi sai sun yi. In gaskiya ne, ai abin da zai amfani mana. Shi sa za komai namu a lalace, makarantun mu a lalace. Me yasa? Saboda shugabannin mu sun ɗebi kuɗin mu za su kai 'ya'yan soje, sai 'yan kaɗan daga cikin su. Amma mafiya yawan su haka suke, sun ɗebi kuɗin mu za su kai 'ya'yan soje, 'ya'yan talaka kuma su mutu. Za ga asibitin ba kyau, ba kulawa. Me yasa? Saboda su sun ɗebi kuɗin ƙasa, da yawan sun ɗebi kuɗin ƙasa za su tafi waje a je a musu magani. Wuta ba za ta gyaru ba saboda suna da kuɗin da za su sa manya-manyan sololi a gidansu da manya-manyan injina. Komai da ka sani haka yake, sun lalata komai. Amma abin mamaki sai ga wani ɗan talaka ko ya fito yana sai wane, sai wane, to wane mai ma? Ai duk shugabannin Najeriya abin da ya kamata mu ringa ce musu, mu ƙyale su, mu zo mu shirya musu wasu abubuwa a ƙasa da za mu dawo da su. Amma na ka zagi ɗan majalisa ko ka dake shi, wannan hauka ne. A'a, ku yi aiki a ƙasa, ku samu talakawa, ku dawo da su, ya ɗanɗani kuɗar da kuke ɗanɗana. Wanda kuka ɗora wallahi ba zai muku haka ba. Wallahi in dai haƙƙi, ni dai iya fahimta ta, in dai haƙƙin talakawa zai iya hana wani shiga aljanna, wallahi shugabannin Najeriya su dage kar su je lahira, su iyayen su kar su je lahira. Amma wallahi in dai sun je, to sai dai Allah ya kiyaye. Allah shirya da mu. Wannan hadisin ya nuna mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To na ga nuna mun lokaci. A barin karanta iktilaful ulama. A malamai sun yi saɓani ko malamai sun yi ittifaki akan cewa dukkan shukar da duk bishiyar da ba ɗan adam ne shuka ta a garin Makka ba, a cikin haramin Makka, to haramun ne cire ta. Amma sun kuma ittifaki akan cewa kamar ka zo ka shuka shinkafa, kamar ka shuka dawa, kamar ka shuka abinci, to wannan zaka iya yanke kayanka. Muna gane ha? To Allah ta'ala ya samu dace. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afuwa. Sati mai zuwa insha Allah ta'ala muna da karatu, daga nan kuma za mu rufe sai bayan sallah da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.